Wannan azumin da aka farlanta wannan al'ummar ta musulunci ko, to an farlanta shi ga al'ummomin annabawa da suka gabata. Wa fi hadha fa'idatani, to akwai fa'idoji guda biyu. Al'ula, fa'idar farko, targhibun lin nufusi wa tatyibun lil qulub. Cewar azumin da aka farlanta mana an farlanta wa al'ummomin da suka gabata ko, to akwai kwadaitar da zukata cewa irin abin da annabawan da suka yi da al'ummomin su shi aka samu mu yi. Kaga ana kwadaitar da zuciyarka. Wa tatyibul lil qulub, kuma ana faranta maka zuciya cewa abin da kake yayi daidai da na mutanen da. Fa inna siyama ibadatun fiha mashaqqa, domin azumi ibada ce wadda take akwai wahala a cikinta, akwai yunwa, akwai gajiya, akwai galabaitarwa, akwai kishirwa. To kaga dole a dan samu wani yanayi da za a kwadaitar da kai. Ko kun fahimta jama'a? Yawwa, baka ganin yadda yara suke, in ka sa yaro faskare, in ya dubi icen, in ya dubi gatarin, sai ka ce haba, cire rigar ka, kai ɗin nan mai kashi ɗaya, duban ka mai kashi ɗaya fawa, sai ka ga ya sabu gatarin, yanzu sai je faso shi. Ko an fahimta? Abin da malam yake faɗi kenan, saboda wahalar azumi, to kuma bai kamata azumi a biyo baya da ainihin wasu maganganu masu zafi ba. Sai Allah ya ce ai mutanen da annabawa duk sun yi. Kaga ana sanya maka zuciya, ana faranta maka rai. Allahu akbar. Malam ya ce wal umuru shaqqa idza sha'ira al fard bi umumiha ala al jami'i sahula hamluha. Al'amura masu wahala, idan mutum guda ya ji cewa an ɗora wa kowa, to sai ga al'amarin ya yi mishi sauƙin ɗauka. An fahimta jama'a? Idan yaro ya latti a makaranta, malam ya ce ya je ya share wurin can. Idan ya fito ya ga shi kaɗai ne a filin makaranta yake shara, kowa yana aji, sai ƙara jin ƙasƙanci. Yanzu ba sharar ce ke wulaƙanta shi ba, ganin shi kaɗai ne, sai ga abin ya fi tsanani. Amma yana cikin yin shi kaɗai, sai ga an watso wasu guda takwas an ce kuma ku je ku yi, sai ga ya fara dariya ta mugunta. Abin da zai yi fa shi ne ba su yi, amma kuma yana musu dariya, ma'ana tun da dai ba dai kaɗai ba ne, madalla, masha Allah. Ina fata an gane. To kaji malam yana son ya nuna maka cewa da Allah ya kamar yadda aka shar'anta al'ummomin da suka gabata, to an yi haka ne don a sanyaya maka zafin azumin, ka ji haka mutanen da suka yi ta yi.